Me ya sharranta ba ku sani ba, to bata lokaci kuke yi. Ke za wannan zindikin masussuka, alaihi min Allah ma yastahiq, wai yake cewa wai muna kafirta mutanen da kullu la ilaha illallah suke faɗa la ilaha. Da yawa annabi sallallahu da zaka zaunar da shi ka ce masa me ma'anar la ilaha illallah, me sharradanta a Qur'ani, me sharradanta a sunna, me suke warware, to wala ba sani ba. Ba shi wannan abin da suke faɗa ma hayaniya ne. Yawwa, hayaniya ce. To me sharadin la ilaha? Na farko ma na ce al-ilmu, ilimi. Mutum ya zama to ya faɗe ta da ilimi, ya san ma'ananta. Kenan da yanzu misali wani yana kwance, wani arni ga wani musulmi a gefensa, duk za su mutu. Sai masu jinya suka ce wannan musulmin ka ce la ilaha illallah. Sai wannan arnin kawai ya faɗa, magagin mutuwansa kawai sa ya faɗa, amma bai ma san me ma'ananta ba, to ba za ta amfane shi ba. Ina ba ta an gane. To yar mene bayi da ilimin me ma'ananta. Amma misali yana da ilimin ma'ananta kuma bai kai gargara ba, mu gane, bai kai gargara ba, dab za a zarari, amma yana da ilimin ma'ananta, sai ya faɗe ta, yana ya cika wa'annan sifofin, wato ya gaskata ma'anan, ya karɓa, ya yadda Allah ɗin, to wannan za ta amfane shi. Akwai hadisi da zuwa cikin Sahih Bukhari na annabin Allah da ya shiga gurin wani mai masa hidima, wani bai Yahudi. Bai Yahudi ne, yana matashi haka, yana zuwa ya hidima wa annabin Allah. A lokacin manzo Allah da ya shiga gurinsa sai ya ga rashin lafiyan yayi tsanani. Sai annabin Allah ya ce masa, ka ce la ilaha illallah. A lokacin sai yaron nan sai kalli mahaifinsa, bai Yahudi yana zaune. Sai mahaifin ya ce masa, ati Abul Qasim. Ya ce kai bai yawa Abul Qasim, wato ka faɗa. A lokacin yana faɗa sai manzo Allah ya fita yana murna, ya ce ina gode wa Allah da ya kuɓutar da wannan daga wuta. Suka ce kenan ko mutum yana shimfiɗan mutuwa za a iya bijir masa da la ilaha illallah, kuma za ta amfane shi matukan bai kai gargara. Amma in ya kai gargara wannan ba za ta amfani ba, irin na Fir'auna kenan. Al yaqinu, nabi yaqini, bayan ka da shi ka san ma'ananta cewa ba a mota daga, sai kuma ka kulle yaqini, ka ji ba shakka ba dar. Al ikhlas, tsantsance Allah da bauta. Ka ce la ilaha illallah, amma kana zuwa faɗuwa ka kira shehu ko wasu waliyai ko wani wato abin da ake abin nan, ko kuma kana kulla raya da guru, to na aikin banza ne. La ilaha illallah ba ta da amfani. Ala lillahi dinul khalis. Allah ce ku saurara, tataccen addini na Allah ne. Duk addinin da aka cakuɗa shi to Allah bai buƙata shi. Ko ba haka ba? Yanzu kai idan kuka buga wani a takara ko ta siyasa ko ta neman aure, in ka kada shi ya kake ji? Eh, na ka ji wani farin ciki da daɗi, kana alfahari, ai na je na koruwa ne. Ko ba haka ba? To shi Allah ba wanda ya sai takara da shi. Shi yasa kawai in ka zo kai aiki Allah shi in ka haɗa shi ne ce to bai buƙata shi, ka je kawai wanda kake neman ya baka. An gane? As-sidqu, gasgata wannan kalman, ka yadda gaskiya ne, domin su kafiran Makka sun fahimci kalman, sun gane, amma ba su gaskata, ba su karɓa ba. Ta aja alal alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Suka ce yanzu duk allolin na a sanya su a matsayin abin Allah ɗaya, sai ka wannan abin mamaki ne. Sun yadda shi akwai Allah, amma kuma a ce Allahn ɗaya shine abin mamakin su. Yana da su lokacin sun taso cikin shirka, gumakan ɗakin Ka'aba kawai 360. Kaga wanda yake da irin wa'annan, sannan kuma akwai foket Allah wanda ake yawa da suna aljihu. Eh, sannan kowa a cikin gidansa akwai Allah. To irin mai wannan sai aka zo aka ce masa ya bauta Allah ne, kaga dole ya ji abin mamaki, amma dai sun fahimci saƙon ai. Shi yasa wani malami yake cewa mushrikan Makka sun fi yan bid'an yau fahimtar tauhidi. Yanzu ba kwanan nan aka dinga bugawa da su akan cewa wai ba a neman an ce wai ko annabi ko ba a neman agajin annabi, ana ta bugawa da su. Kaga ya nuna ba su san waye Allah ba, san haƙƙin Allah ba. Amma ga mushrikan suna cewa aj'al al-alihata ilahan wahida. Dan Allah sun gane ma'anar ko ba su gane ba? Sun fahimci tauhidin. Ce yanzu a sanya alloli a ce Allah ɗaya, inna hadha la shay'un ujab. Ce lalle wannan akwai abun mamaki ciki. Ma sami'na bi hadha fi mene fil millati al-akhirah in hadha illa ikhtilaf. Ce kai a addinan ba dai ba mu samu wannan labarin ba. Haka nan mushrikan lokacin Annabi Salihu su ma sun yadda Allah ɗaya ne, ko ba haka ba ne? A ba mu yan cikin Suratul A'raf wanda suke cewa qalu ya Salihu aha qabla hadha tanhana an lalle ba wannan ba, wanda suke cewa subhana Suratul A'raf dai dan farko farkon kisa Annabi Salihu ne. Ai daga Nuhu ne da aka kawo na Nuhu wal balad tayyib, aka kawo na Nuhu, ya kawo na mene, ya kawo na Salihu ko na sa'auke na Hudu, na Hud a cikin kisa Annabi Hud ne, bayan na Hud ne ya kawo na wato Salihu. Eh, a cikin kisan suke cewa Wanda suke ci wato subhanallah, wallahi na manta aya. Ana abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Arama ga haba ga manya arama aji itana lina abudallaha wahdahu wa nadhara ma kana ya'budu aba'una. Suka ce yanzu ka zo mana da kan mu bautawa Allah shi kaɗai, mu bar abin da iyayenmu suke bauta. Kaga sun yadda mene? Sun yadda Allah ɗaya ne. Amma ne yau zaka ga abin da ake ba su fahimci wannan. Ya ga malamin bidiya, katan malami da rawani, amma wallahi jaki ne. Eh mana, Allah ji kan dakta ce wanda bai san tauhidi ba shine asalin dakta jaki. Eh, in kana neman asalin dakta jaki, wallahi shine wanda bai fahimci aqida ba. Kai jaki ma fi shi, inda shi jaki ya san Allah. Na'am, da haka a ciki akwai wato as-sidqu, sannan akwai al-mahabba, ka so Allah sama da komi, sama da kowa. Sannan akwai al-inqiyadu, miƙa wuya, ka kashe kunne, duk abin da Allah ya faɗa za ka yi. Sai ana kula mana wasu lokaci, time to time da recording ɗinmu. Al-qabul, ya zama to ka karɓi wannan kalman. Al-kufru bima yu'badu min dunillah, ka kafir cewa duk wani abu da ake bauta kuma bayan Allah. Mana cewa qad jumi'at fi qawlin nazimi, an hada wa'annan sharuɗa a cikin waƙan mai waƙa da ke cewa: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidqun ma'a mahabbatin wa inqiyadin wal qabuli laha, wa zida thaminuha al kufranu minka bima siwa al ilahi min al ashiya qad ulliha. Wanda shi Allamatul Hakami shi ma ya kawo su a cikin baitukan su, amma dai kusan wannan shi ya fi kawo su a taƙaice. Wato ga sharuɗan, in kana so ka riƙe sharuɗan la ilaha guda takwas, to in ka riƙe wannan baiti shikenan ka gama. Malaka cewa ilmun yaqinun. Okay, hasan ya kasa ne? Okay, ilmun yaqinun, kaga ya kamba da mana ilimi mene? Yaqinun wa ikhlasun wa sidqun, da gasgata, ma muhabbatin, tare da so, wan qiyadin, tare da miƙa wuya, wal qabul, da karɓa, laha, wato ga ita wannan kalman. Wazira thamin, wa an karan takwas ɗinsa, al kufranu minka bima siwal ilahi, wato ka gafar cewa duk wani abu wanda ba Allah ba, min al ashiya kad ulliha, daga cikin abubuwa da aka allantar da su. To wannan shine. Akwai wanda suna kawo wato sharuɗa guda bakwai ne, to amma wannan shine malamai suke karawa, shi wannan na takwas ɗin. Ina fata an gane. Tambaya ta 11: ma ma'ana shahadatu anna Muhammadar rasulullah wa maddali? Ma'ana shahadatu anna Muhammadar rasulullah, ma'anan shahada na shaida babu annabi Muhammadu manzo Allah ne, shine huwa al-iqraru bil lisani, tabbatarwa da harce, wal imanu bil qalb, da imani a cikin zuciya, bi anna Muhammadan abdullah, annabi Muhammadu bawa ne na Allah, wato ba Allah ba ne, wa rasuluhu, sannan kuma ba gama garin bayi ba ne, wato annabin Allah ne, wa rasuluhu ila al-jinn wal insi ajma'in, sannan wato annabin Allah ne zuwa aljanu ga mutane gabaki ɗaya, wa annahu khatamul anbiya'i wal mursalin, sannan shine cikamakin annabawa da kuma manzanni. Wa dalil qawlu ta'ala: wa ma arsalnaka illa kafatan lin-nasi bashiran wa nadhira. Allah ce ba mu tura ka face zuwa ga dukkan mutane, bashiran, wato kana mai albishir, wa nadhiran, sannan kuma kana mai gargaɗi. Ina fata an gane. Manzala shine albashiru, mai albishir da aljanna wanda suka yi da'a, annadhiru kuma mai gargaɗi ga wanda suka kauce. Ma muku da za shahadatu anna Muhammadar rasulullah. To me kalman shahadatu anna Muhammad take hukuntawa? In ka faɗi wannan kalmar, me take hukuntawa? Muku za shahadatu anna Muhammadar rasulullah ta'atuhu fi.